إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yayin uwa, za mu taɓo kaɗan daga cikin siran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Isra'i da Mi'raji. Isra'i shine tahiyar da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Masjidil Haram, shine masallaci na Makka, zuwa Masjidil Aqsa, masallaci na Kudus, Jerusalem. Mi'raji shine tahiyar da aka yi da shi daga wannan masallaci na Kudus har zuwa sama ta bakwai, har zuwa inda Allah ya ga dama. Abu na harko game da wannan shine ya yaɗu cewa a wannan wata ne aka yi shi. Wannan abu ne wanda bai tabbata ba, shi yasa wasu ke kirkiro wasu bidiyoyi na sallah ko azumi ko sadaka a cikin wannan wata. Wannan duk gaba ɗayan shi bid'a ne, haramun ne, kada ka yi. Idan ka saba yin sallah ko azumi ko sadaka da kake yi na yau da kullum, misali azumin Litinin da Alhamis, azumin kwana 3 a kowane wata, akwai wata sadaka da kake yi ta musamman kowane lokaci, akwai wata nafila da kake yi kowane lokaci ta musamman, to ka yi abunka, amma ba da niyyar cewa wannan watan dan saboda wannan watan ne ba. Abu na biyu shine wannan wata yana da cikin watanni guda huɗu masu alhurma. Allah yake cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab." Lisahi watanni a wurin Allah wata 12 ne. Torar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya ce daga cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alhurma, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, sai watan Rajab, shine wanga da ake cewa wata na bakwai, wanda bayan shi sai watan Sha'ban, sai watan Ramadan. Allah ya nuna mana Ramadan muna cikin ƙoshin lahiya kuma mai iya azumta shi. To abin da ake son ka sani a ciki shine shi wannan wata yana daga cikin abun da alhurmashi shine tun a jahiliya, ko da akwai yaƙi tsakaninka da mutum, to in wannan watan ya zo, to dole akwai wata trêve ake cewa, isa ini trêve tacite tsakanin masu yaƙi, ba a yaƙi a cikin wannan wata. Sannan kuma duk abin da ka yi na lada ana limka maka, haka abin da ka yi na sabon Allah ana limka maka. Shi yasa ko da ba ka yin wani aikin lada na musamman a cikin wannan wata, to ka takaita daga aikata sharri don ka a lillimka maka zunubin da ka yi. Wannan kaɗan kenan kawai mun buɗa shi ne a matsayin kawai parenthesis game da abin da muke son mu yi magana a kan shi, shine Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da'awa a garin Makka. Mutanen Makka suka dame shi, suka hana mishi yin da'awar gaba ɗaya, aka hana mishi ba inda zai yi wa'azi. Rayuwa ta yi mishi kunci. Ana nan sai kuma bayan sun hito daga Abin da aka sa musu ambargo na shekara 3, sun hito daga wannan tsurkuki da ake cewa tsurkuki Abi Talib. Abi Talib ya zo ya rasu. Bayan 'yan watanni Khadija ta zo ta rasu. Kunci ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yawa. Manzo Allah ya tafi Ta'if, ya je yana neman waɗanda za su yarda da da'awar da yake yi. Mutanen Ta'if suka yi jahilci, suka sa wawaye suka jehe shi, hakan manzan Allah ya hoshe, jini yana zuba tun daga kan shi har zuwa duddugen shi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi yake ba da labari, ya ce da ya shiga cikin hali na kunci, ya ce da ya kama hanya kawai bai wayi gari ba sai da ya samu kanshi inda ake kira Karnu Sa'alib. Ma'ana manzo Allah ya yi tahiyya da ta kai wajen 80 km saboda yana cikin ɗimuwa. To a irin wannan yanayi ne sai Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da shi. Aka je da shi daga masallacin Harami zuwa masallacin Kudus, daga can Allah ya yi sama da shi. Aka farlanta mishi salloli asali guda 50, tahiya ta yi tahiya ana rarrage mishi har aka dawo da su salloli guda 5, amma suna da ladar salloli 50. Ma'ana idan ka yi sallah asuba guda, to kamar ka yi sallah asuba ne so 10. Idan ka yi sallar zuhur guda, kamar ka yi sallar zuhur ne so 10. Haka guda 5 ne amma matsayin guda 50. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo wayuwar gari ya gaya ma mutane cewa ga abun da aka yi da shi. Daga cikin wa'anda ma suka yi musulunta a lokacin, akwai wanda abun sai ya girmama a cikin tunaninsu, har suka ga a cikin dare guda a yi tahiya da shi tun daga masallacin Harami har zuwa masallacin Kudus, kuma har ma a ce an tahi da shi sama ta bakwai, kuma ya wayi gari a cikinsu, wasu sai suka yi ridda. Shine mai sira yake cewa wasu daga masu taɓa hannu sai masu aza hannu bisa kai, abun ya girmama a cikin tunaninsu, abun ya wuce tunaninsu. Da suka zo su gaya ma, sai ake ganin to tunda akwai wani wanda ya ce ya yarda da shi fiye da kowa, shine Abubakar. Suna Abubakar Abdullahi dan Usman, shine cikakken sunan shi. Abubakar laƙabi ne. Sai aka ce to ashe a gaya mishi, kai da kace mutunan naka duk abin da ya gayi ka yarda, ka shi abin da ya gayi cewa ya jiya da dare a yi tahiya da shi daga masallacin Harami zuwa masallacin Kudus, daga masallacin Kudus kuma aka yi sama da shi. Abubakar yake cewa awa ƙala zalika, da gaske ya faɗa? Ma'ana su yake shakku ba wai manzo Allah ba. Da gaske ne ya faɗa? Suka ce da gaske ya faɗa. Ya ce to ai ni zan gaskata shi da abun da ya fi ƙasa ga wannan. Da a ce muna tsaye ni da shi, sai ya liƙe idon shi ko ni liƙe ido na ni buɗe, ya ce mini ya je sama ya dawo, da na yarda. Wannan a taƙaice shine Isra'i da Mi'raji. Isra'i ya zo a cikin Qur'ani, sura ta musamman, Suratul Isra. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Magana Isra'i kenan. Magana Mi'raji hadisi yana na a cikin Bukhari. Wannan dan takaitaccen tarihi ne, darussan ne muke son mu ɗauka a ciki. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Darussa kamar guda uku ne muke son mu ɗauka a cikin wannan tarihin kawai. Duk rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama alheri ce, amma a cikin wannan yanki na tarihin shi menene darasin da za mu ɗauka? Na farko shine falalar Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mishi yarda. Shi yasa malamai na tarihi suke cewa kada ma ka sanya ma ɗan ɗanka Abubakar a koma ana kiran shi Siddiq, domin siddiƙiyan nan matsayi ne ba suna ba ne. Ɗan ɗanka sai dai ya zama Abubakar, ba dai ya zama Siddiq ba, ka dai sa mishi Sadiq, domin shi karan kan shi a cikin duniya kaka ba a samu wani siddiƙi ba kamar shi. Shine ya gaskata lokacin da ma manzo Allah ya zo ya fara kiran shi zuwa ga musulunci, yake ce mishi ya Ababakar, Da zan ce maka Allah ya turo ni, ni manzo ne, za ka yarda? Ya ce, ai na ma yarda. Wannan shine falala Abubakar. Allah ya tsare mu, mun shigo cikin zamanin da wasu za su buɗe baki kai tsaye su zagi mutum kamar Abubakar. Allah ya la'ance su wa'annan. Allah ya ƙara ma Abubakar yarda. Abu na biyu, darasi na biyu shine mahimmancin sallah. Ba turo mala'ika Jibril ya zo ya kawo wahayi na sallah ba, a'a, sai da Allah ya ɗauki manzon shi tun daga ƙasa har sama, inda wata halitta ba ta taɓa zuwa ba. Domin ana zuwa wani wuri, mala'ika Jibril sai yake cewa, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Mu da kake ganin mu mala'iku, kowa da inda Allah ya tsaida shi. Ni ba na iya wuce wannan wurin, amma kai Allah ya ce ka je. Manzo Allah ya ce, "Tahiya nake, tahiya nake." Sai da ni je wani wuri, ni iske wata dudduma koriya tsanwa shar, wadda ba na iya lissafa muku ita. A can ne Allah ya yi magana da shi kai tsaye, fa auha ila abdihi ma auha. Wannan yana nuna muhimmancin sallah, wanda ba an biyo ta wasita ne ta hanyar mala'ika ba, sai da aka je da shi har can aka karɓo ta. Kenan ba wata fa'ida a ce kai musulmi ne kuma kana wasa da sallah. In dai wannan ne, gara ka bar musulunci. Ba abun da ya yi sallah muhimmanci a matsayinka na musulmi. Don kaga hanyar da aka bi aka farlanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Darasi na uku shine Allah da kanshi yake cewa, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Idan akwai tsanani guda, to sauƙi biyu ke da kwai. Garin Makka ya ƙuntata, an hana mishi wa'azi, mutane sun takura mishi. Ta'if mutane sun jehe shi har sun ji mishi. Sai Allah ya ɗauke shi gaba ɗaya. Ba dai mutanen ƙasa sun ƙi ka ba, to Ubangijin da yake sama yana son ka. Ka ɗauka wannan shine darasi babba na rayuwa. A ko da yaushe al'amari zai iya rikice maka. Kamar yadda aka sani, wani lokaci talauci ne ya yi maka bugun Hassan da Husaini da Gambo. Kana kukan baka ƙoshi ba, a haɗa ka ci da kare, ga rashin lahiya, ga talauci, ga kaza, ga kaza. A matsayinka na musulmi, kar ka taɓa yankewa, kar ka taɓa hidda tsammani. La taqnatu min rahmatillah, la tai'asu min rauhillah. In dai Allah ne ka yarda da shi, to ka sani lalle in akwai tsanani to sauƙi yana nan. Kuma ba sauƙi guda ba, sauƙi biyu ne yake tunkara tsanani. Saboda haka duk abin da yake damu a titre individuel ko kuma collectif, in dai abu ya yi mana tsanani, to mu kai kuka ga Allah, tabbas akwai sauƙi, kuma sauƙin zai zo. Dunguriyandiyaŋ boŋ iri salaŋ Isra da Miraj boŋ no. Iri wo darso kaŋ go a ra, ihinna no iri ga ba iri ma sambu. Hari jina, iri sinda annabiyaŋ may banda, boro kulu no si to Abubakar Siddiq darja kine. Wo-din se no Shi'a izey kaŋ ga Abubakar Siddiq laali, zama a go i wane addiina ra. Shi'a izey do, a go i tirey ra bo. I wane alfaga fo kaŋ se i ga ne Almajalisi. Almajalisi a na tira fo hantum kaŋ tira a ga to mujallad 100, kaŋ a ra hay kulu no si a ra kala sahaabi wowyaŋ. Ngey wo do a ne hã, hala ni ka ga jingar aluula. Aluula jingaro din kaŋ ni te, a sufura si to ni ma sambu minti 5, ni go ne Irkoy day ma laali Abubakar Siddiq, Irkoy ma Umar laali, Irkoy ma Usman laali, ma Aisha laali, ma Hafsa laali, Abu Sufyan da Muawiya. Borey wo mo ma ye ga ne kaŋ ngey wo alsilaamey no. Irkoy day m'i laali. Boro kulu no si to Abubakar Siddiq. Zama kaŋ i ka ga ci a se hay kaŋ Irkoy diya ci, a ne nga ga yadda nda hay kaŋ bisa bumbo yaadin. A ne ba nga nda no go kay ya-cine, nga ma ngey moyzey daabu hinne ga feeri, Irkoy diya ma ne nga se nga koy beene ga ye ka, do nga ga yadda. Hari jina nga ti jingare, jingar wo day. Ni di, manti Jibril no kande aaya ga jingar farlandi, ha. Irkoy no na nga diya sambu, za neewo kala beene iyya, kala nangu kaŋ Irkoy ba a se, do no i na jingar wo farlandi. Yaadin ga a si hin ga te no ni ma ne ni wo alsilaamu no, ni go jingar yababe, ni si ga kula nda jingar, ni ga jingar lokaci kaŋ ni di daama, ni si waani jingar yaŋ, ni go jingar, ni bumbo ba doŋ i ma ne nin no ga ciiti, da i na jingaro din sambu ga cabe ni se, ni bumbo ni si a ta. Ni ga ba mo Irkoy ma ta ni se. Darsi hinzanta nga ti, mate kulu kaŋ haya sandi nda, ni wo alsilaam ma si bine ka.
Ma bay kaŋ Irkoy go no. Irkoy mo ban ga se a si nga alkawlo toonandi. A si alkawlo feeri, afwan. Kaŋ sikka kulu si da sanday kulu kaŋ go no, to, dogonay hinka no go sanday banda. Yaadin ga iri ra da afo-fo, wala iri jama, iri laabo, hay kulu kaŋ no, da day hari fo go no kaŋ ga sandi, kaŋ iri di kaŋ haya wo a hin iri, to, iri ma ye Irkoy ga. Sikka kulu si mo dogonay ga ka. Irkoy ma misey dogonandi iri kulu se. Nous avons parlé de l'ascension, les jours de l'ascension. D'abord, les innovations autour de ça. Il y en a qui pensent que l'ascension céleste, c'est pendant ce mois de Rajab, donc le septième mois lunaire. D'abord, ça, c'est faux. C'est pourquoi toute adoration, que ce soit le jeûne, la prière, la sadakat qu'on fait pendant ce mois, si tu fais ça avec cette intention, parce que c'est un mois béni, sache que c'est une innovation et c'est haram. Nulle part il n'a été mentionné le mois pendant lequel il y a eu l'ascension céleste. Sauf que ce mois, Rajab, qui est le septième mois du calendrier lunaire, fait partie des quatre mois qu'on appelle Ashhurul Hurum. C'est-à-dire avant même la révélation, la période pré-islamique, la Jahiliya, ces mois-là, ils étaient sacrés chez les Qurayshites. Ce qui fait que pendant ces mois-là, même si vous avez une guerre entre vous, il y a déjà une trêve tacite qui est là. Dès qu'on rentre dans ces quatre mois-là, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram et Rajab, il n'y a plus de guerre encore. Tu peux rencontrer quelqu'un qui a tué ton parent et tu peux plus maintenant lui faire quoi que ce soit parce que nous sommes dans Rajab ou nous sommes dans Zulqa'da ou Zulhijja ou Muharram, tout simplement. Mais au-delà de ça, il n'y a rien d'exceptionnel qui est lié à ce mois-là. Maintenant, si tu as l'habitude de jeûner, par exemple, lundi, jeudi, continue ton jeûne. Tu as l'habitude de faire ta sadakat pendant quelques jours, il n'y a aucun problème. Tu jeûnes, par exemple, chaque mois, 3 jours, il n'y a aucun problème. Mais ne le fais pas avec l'intention que c'est parce que c'est le mois de Rajab, parce que tout ça là, c'est de l'innovation. Maintenant, nous, ce qui nous intéresse, ce sont les leçons à tirer de cette ascension céleste. Dans la ville de la Mecque, les Mecquois, ils ont d'abord mécru, ils ont rejeté le prophète alayhi salatu wassalam. Il y a eu d'abord le décès d'Abu Talib. C'était un grand chagrin pour le prophète alayhi salatu wassalam. Parce que Abu Talib, n'ayant pas cru à lui, pour autant il était son défenseur. Après chaque prière de Asr là, vers 17 heures comme ça, il prend son épée comme ça là. Il met le prophète sallallahu alayhi wa sallam devant lui, il dit : « Viens, dis-leur ce que ton Seigneur t'a révélé. S'il y a quelqu'un qui ose te toucher, il va d'abord m'affronter moi. » Donc le décès d'une telle personne qui était pour le prophète alayhi salatu wassalam un soutien exceptionnel, c'était un grand chagrin. 2 mois après, ce fut le cas de Khadija, la femme la plus vertueuse qui soit, la meilleure des femmes de toute l'humanité. Celle qui Allah subhanahu wa ta'ala, la seule de toutes les femmes de Hawa jusqu'à aujourd'hui. Quand Allah subhanahu wa ta'ala, une fois, c'était l'ange Gabriel qui était venu auprès du prophète alayhi salatu wassalam, il dit : « Ô Muhammad, voilà Khadija qui arrive, qu'elle va t'amener quelque chose à boire ou à manger. Quand elle sera là, transmets-lui le salam d'Allah subhanahu wa ta'ala et le mien. » Il n'y a pas une femme comme Khadija. Et 2 mois après le décès d'Abu Talib, c'est Khadija encore qui meurt. Donc le chagrin était immense. Ils l'ont chassé de la Mecque. Il est parti à Taïf, il les a appelés vers l'islam. Eux aussi, ils lui ont répondu d'une manière la plus mauvaise qui soit. Parce qu'ils ont mis des enfants, ils l'ont jeté à coups de pierre, ils l'ont chassé à coups de pierre, jusqu'à ce que le prophète, alayhi salam, sa tête saignait jusqu'à la cheville. Donc, on peut tout simplement dire en résumé que le monde là était si noir pour lui qu'on ne peut même pas l'imaginer. Et c'est à ce moment précis qu'Allah subhanahu wa ta'ala a choisi de l'élever au-dessus du septième ciel. Et de là-bas, il a reçu la révélation de la prière. On retient trois choses. La première, c'est que Abu Bakr Siddiq, dont le nom c'est Abdullah ibn Uthman, il n'y a pas une personne en dehors des prophètes comme Abu Bakr. Parce que Parmi même ceux qui étaient croyants à l'époque, quand ils ont appris qu'il y a eu l'ascension céleste, il y en a qui ont mécru, ils ont apostasié. Mais Abou Bakr, quand on lui a raconté, il dit : ah, est-ce vrai d'abord que c'est lui qui l'a dit ? Lui, il cherche d'abord à vérifier que ça vient du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ils disent oui. Il dit : mais moi, si on était seulement à deux comme ça, debout, il ferme les yeux un instant, il ouvre les yeux et qu'il me dit qu'il est allé au septième ciel et revenu, je suis d'accord. Pourquoi ? Parce que je suis d'abord d'accord qu'il est le messager d'Allah. Ça, c'est la condition sine qua non. Quand tu acceptes qu'il est le messager, rien ne doit t'étonner. Parce qu'il reçoit la révélation. Donc, il n'y a pas quelqu'un comme Abou Bakr Siddiq. Vous pouvez nommer vos enfants Abou Bakr, mais pas As-Siddiq. Parce qu'il n'y a pas deux comme Abou Bakr Siddiq. En dehors des 124 000 prophètes, il n'y a pas un autre comme Abou Bakr Siddiq. Et il n'y en aura pas. La deuxième leçon, c'est que la prière là, elle a une place importante dans l'islam. Tu ne peux pas être musulman et la prière là, pour toi, ça ne vaut pas grand-chose. Tu pries quand tu veux, comme tu veux. Tu n'as jamais été auprès de quelqu'un pour apprendre, pour savoir comment on prie. Tu pries à ta façon. Il y en a même qui cumulent les prières, hein. Parce qu'il est au boulot, il part au boulot. Donc, c'est à l'heure de Isha, il va faire les prières de la journée. Il y en a qui, c'est le matin, il fait les prières de toute la journée. Et avec ça, il se targue d'être musulman. Tu délaisses la prière, tu n'as rien à voir, tu n'as aucun lien avec l'islam encore. Regarde comment ça a été révélé. Ce n'est pas comme les autres adorations, Hajj, et qu'on appelle ça le jeûne de Ramadan et autres. Non, non, il a fallu qu'il aille au-dessus du septième ciel pour recevoir la révélation. Donc la prière, après la kalimat shahada, il n'y a pas autre chose comme la prière dans l'islam. La troisième leçon qu'il faut retenir, c'est que, à titre individuel ou collectif, quelle que soit la situation, le tumulte, les chagrins, l'affliction, dans quelque situation que tu te trouves, rappelle-toi qu'Allah subhanahu wa ta'ala l'a dit et il l'a répété deux fois. Fa inna ma'al usri yusra. Certes, à chaque fois quand il y a une difficulté, il y a la facilité qui est là. Il y a une issue de sortie. Et il a répété deux fois. Et Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhliful mi'ad. Allah subhanahu wa ta'ala ne faillit jamais à ses engagements. Donc il y a quelque chose qui t'afflige, il y a quelque chose qui te chagrine, tu as des problèmes par-ci, par-là. Peut-être déjà, tu es pauvre, tu es malade, tu es ceci, tu es cela. En tant que musulman, on ne désespère jamais. Les musulmans ne désespèrent pas. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui dit : la taqnatu min rahmatillah, ne désespérez jamais de la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqub alayhi salatu wassalam, il s'adressait à ses enfants 40 ans après la perte de Youssouf. Et il disait à ses enfants : allez-y, cherchez Youssouf. Il ne faut jamais désespérer. Au fond de moi, je sais que mon fils est vivant. Et c'est ça l'attitude des musulmans. Les problèmes sont là, ça ne va pas manquer parce que la vie est ainsi faite. Le jour où tu n'auras plus de problèmes, c'est quand tu seras sous pied sur terre. Ça, il n'y a aucun problème. C'est pourquoi quand la personne trépasse, si elle est malade, on va dire que ya samu lahiya, a duba ni, c'est fini, il est guéri. Les problèmes finiront quand tu seras sous pied sur terre. Comme disent mes cousins peuls là, il y a un Peul qui est décédé, il y a son cousin qui dit : maintenant, lui, maintenant, c'est fini. Il n'a plus de problème de l'argent de récréation, quoi. Pour lui, c'était ça son problème. Donc, les problèmes seront toujours là. Mais en tant que musulman, sache que Allah subhanahu wa ta'ala a toujours la solution. Et tu ne payes rien pour lui demander. Mets ton front au sol, parle-lui dans ta langue. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, sache que il le sait déjà. Il y a telle chose, telle chose, telle chose, telle chose. Allah subhanahu wa ta'ala, j'ai besoin de ton secours. Fais-le avec tous les ikhlas qu'il faut. Si tu veux, tu peux accompagner ça avec ce qu'on appelle le tawassul. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, tu sais que j'ai été un fils vertueux envers ses parents. J'obéissais à mes parents ou j'obéis à mes parents. Tu sais que tel jour, j'ai aidé un nécessité. À cause de cet acte-là, Allah subhanahu wa ta'ala, cette situation-là qui me dérange, il faut m'apporter ton secours. Et Allah subhanahu wa ta'ala va t'exaucer. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous exauce tous. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.